Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talabijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga labarin da muke tafe da shi. An kori sojojin Najeriya bayan an tuhume su da sata a kamfanin Dangote. Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da korar wasu jami'anta biyu waɗanda aka samu da laifin satar wayoyin wutar lantarki a matatar Dangote da ke jihar Legas. Tun da farko dai, a baya-bayan nan ne wasu jami'ai na kamfanin tsaro mai zaman kansa da kuma wasu sojoji suka kama waɗanda ake zargi, Kofur Innocent Joseph da Lance Kofur Jacob Gani, bisa laifin sata. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na Rundunar Sojin Najeriya ya fitar, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar ranar Litinin, ya ce an samu mutanen biyu da laifin barin wurin aikinsu yayin binciken da aka gudanar. Nwachukwu ya bayyana cewa waɗanda ake zargin sun gaza yin aikinsu yadda ya kamata da kuma saɓawa dokokin aikin soja kamar yadda yake a sashi na 57. Ya ce bayan kammala binciken ne rundunar ta ɗauki matakin sallamar jami'an biyu tare da miƙa su ga hukumomin da suka dace domin gurfanar da su gaban kotu, domin hakan ya zama izina ga sauran jami'an tsaro da ke shirin aikata irin wannan laifin. Muna da zimmar ganin mun ci gaba da jajircewa a kan aikinmu na kare 'yan ƙasa. Muna kira da al'umma da su ci gaba da ba mu goyon baya a ƙoƙarinmu na samar da tsaro da kuma ɗabbaƙa zaman lafiya a faɗin ƙasa, in ji sanarwar. Ƙarshen labarin kuka saurara. Ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun labaranmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.